Barka dai.
Salam, barka da ya gida.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Da wa nake magana ne?
Kana magana da Malam Idris.
Ok, Malam Idris, wanne ɗaya?
Wanda ya kira ka jiya da daddare.
Ok, na gane.
Sa matsala na karewan kati ne da kuma mun tura ba samu ba, shine ce bari yau na samu kira malam da mu dan tattauna, saboda jiya akwai tambayan da aka ce za a yi mun. Kuma ba ya zama.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma wanne ne ɗaya wanda aka ma tambaya akan sallama na farko da kai ce wa alaikum salam wa rahmatullahi, amin wa alaikum salam?
Eh, ni ne wanda muka wannan tattauna ƙwarai kuwa.
Ok, masha Allah, wanda baka ba da ansa akan shin nan ba.
Ai an ba da ansa, sai dai malam ya ce bai gamsu ba.
A'a, ai abin da ka faɗa ɗin bai cikin Alkur'ani mai girma. Kai kuma ka ce da zalla Alkur'ani kake addinin ka.
Ina buƙata kana maka Allah ya taimaka ya fassara mu wannan aya: wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba.
Allah ya ce idan aka gaishe ku da tahiyya, wato gaisuwa, Allah ya ce ku maida wato abin da ya fi kyau na wannan gaisuwan, ko kuma ku maida kwatankwacin ita wannan gaisuwan da aka muku.
Kana maka Allah bai fassara da to ai yana ai ni kira ne ba ma'arifa ba ne. Kaga da kowace irin gaisuwa zan iya ce, zaka ce mun salamu alaikum, zaka iya ce mun salamun alaikum, ce ma salamun alaikum, zaka iya ce mun.
Ita ayan ne ta faɗa haka?
Mana gashi nan bi tahiyatin ai.
Ita a'a, tsaya mana, tsaya mana. Kai fa zallan Qur'ani kace kake amfani da shi. Ita ayan cewa ta gaisuwa, to wata gaisuwa? Sai a kawo mana gaisuwa a cikin Alqur'ani da yin da kake ta salanta, in dai da Qur'anin zalla kake amfani da shi. Ka kamar yadda jiya muka gaya maka, mu a cikin hadisi muna da shi, an koyar da mu da za mu, amma kai mai zallan Alqur'ani shine muka ce ka nuna mana wannan siga a cikin Qur'ani.
Haka na makalla da ya fassara aya ta wa idza huyitum bi tahiyatin, yayin da tahiyatin da kowace irin gaisuwa, kaga munakkar ba wai ma'arifa ba, domin zan iya ce maka salam, ka ce mun salam, barka dai, barka dai, to kaga duk wannan gaisuwa ne, duka tahiyya ne. Ina fatan mala ya gane.
Lafazin da ka kawo ne muka ce muna son shi a Qur'ani, ko kuma mutum yakan nan iya yin wani ijtihadin shi, wani ɗan ƙoƙarin sa kenan, ba tare da ya koma Alqur'ani mai girma ba.
Ai Qur'ani ne ya ba da umarnin ayi, kamar yadda Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Wato dai yanzu a taƙaice kai ne ka fahimci haka a cikin Alqur'ani.
Yawwa, to.
A'a. Baka ba ansa ba. Eh ko a'a, kai ne ka fahimci haka a Qur'anin, a ayan?
Kai ma haka ka fahimta, domin a fassarar ka ka ce in aka gaida ku.
A ai ni na gaya maka, na ce ni na yadda da hadisi. Ai ni na samu wannan cikakken ilimin a hadisi. Kai ne yanzu da kace baka yadda da hadisi ba, shine na ce ka nuna wannan lafazin a Qur'ani. Na ce yanzu ko kuma kai ka iya abin da ka fahimta kenan a ayan.
To ni abin da na fahimta a aya kenan, kuma haka dukkanin.
To kafin mu je ta, to masha Allah, kafin mu je tambayan da zan maka shine, shin yanzu kai ka yadda zaka iya fahimtar abu a aya amma annabi shi ba zai iya fahimta ba, kawai da ya zo cillo mana Qur'ani ya koma?
Abin da Allah ta'ala ya ce.
A'a, wannan ba so nake kai wani guri ba, ansa nake so ka ban. Shin annabi da ya zo cillo mana Qur'ani yayi bai ce komai akai ba, kai ka iya fahimta wani abu amma shi annabi bai iya fahimta ba?
Akan ayar ne Allah ya ce wa nazzalna alaikal kitaba, mun saukan maka da littafi tibyanan li kulli shay'in, shine mai bayanin komai da komai, kuma Allah ya
To ai yanzu tsaya mana, to ai yanzu kai bayanin ba Qur'anin ba. Kai bayani kace ga abin da ka fahimta, ko ba haka ba ne? In kuma a Qur'anin ne tibyanan li kulli shay'in, to kawo mun inda aka kai kace amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi, kawo mun gurin, tunda tibyanan li kulli shay'in ne.
Gashi nan, wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha.
Sai na ce ka kawo wannan lafazin a cikin Alkur'ani mai girma, kawo shi. In kuma babu, ka asali wannan da ka ce tibyanan li kulli shay'in din baka fahimce ta ba ita ma.
Jiya fa da ka bawa Alkanawi waya muka yi magana da shi, shi ya ce lafazin amin din ma babu cikin Qur'ani, haka bai faɗa, ko baka ji bane?
A gurin sallama babu lafazin amin a Qur'ani. In dai sallama ake zance, babu shi a Qur'ani. In kuma akwai, ka kawo mana inda aka kawo gaisuwa aka kawo amin. In akwai, kawo mana gaisuwa, kawo.
Tahiyatin ɗin nan ni kira ne ko ma'arifa? Da Allah ma da ya ce muke ne ya bani wannan amsa.
Mene?
Wa idza huyitum bi tahiyatin
Tahiyatin na kira ne, ba ma'arifa ba.
A Kenan kaga kenan malam zan iya cewa malam salamun alaikum, ya ce min amin wa alaikum salam.
A cikin Qur'ani ina muka ga wannan? Ai cewa kai yanzu Qur'ani tibyanan likulli shay, tunda tibyanan likulli shay ne, ai ba mu bukatan bayanin ka. Sai ka kawo mana shi a cikin Qur'ani yin da aka ce amin wa alaikumus salam, tunda ai shi tibyanan likulli shay'in ne. Kai ka ce ai na ma tambaya ne, kace kai abin da ka fahimta kenan. Nace kai yanzu zaka iya fahimta, annabi shi ba zai iya fahimta ba, cillo mana Qur'ani yayi.
Yanzu nan sai da na kama wata aya nace Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum
To me bayanin annabin? Me bayanin annabin?
Nasi don ka yi wa mutane bayanin ma nuzila ilayhim, abin da aka
To me bayanin? Shine na tambaye ka, me bayanin annabin wa mutane? Me bayanin sa?
Bari mana an gama, wa la'allahum yatafakkarun, domin zama masu tintintini. Allah in Allah shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi Allah yake masa. In Allah ya masa wahayi, shi kuma sai ya zo ya bayyana wa al'umman duniya baki ɗaya. Shine Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Nur, yake cewa wala qad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin, mun saukar zuwa gare ku ayoyi.
Malam, Malam, da Allah ji mana, ji mana, kar ka mun wani abu ne, kar ka bata mun lokaci. Wannan ayoyin duk da kake jawa, ji abin da tsaya ka ji mana, tsaya ka ji. Ai tambaya na maka. Ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai bayanin Qur'ani. Sai na ce maka me bayanin san? Shin shi da ya zo Qur'anin cilla mana yi, bai ce komai akai ba, amma yau kai kana iya bayani akan shi? Tambayan da fa na ma kenan. Kai yanzu kana iya bayani akai da malamin ka, ka fito fahimtan ka da, amma shi annabi bai da wannan halin, kawai shi cillo mana ya tafi ya koma. Tambayan da na ma fa kenan.
Yanzu mana tan shawi da annabi bai mana bayanin ayoyin Alqur'ani ba, ta yaya za mu fahimce su?
Jayyid, kenan akwai bayanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Bayanin ai gaba ɗaya Qur'ani ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi.
Jayyid, to me hina na ce me bayanin annabin nan, me bayanin sa? Ko bakin larabcin kawai ya kawo mana ya tafi, shi bai ce komai ba, amma yau kuma kai kana iya ciro fahimtanka a ciki. Shi wato bai da wannan hurumin, sai kai ne yanzu.
Ga bayanin annabin.
Me bayanin annabin?
Bari in kawo ma bayanin annabin.
Jayyid, ina jin ka.
Yawwa, bayani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine idan an saukar masa wahayi, kaga mu ba mu san an saukar masa ba, sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mana wannan abin, sannan za mu gane shi. Shine Allah ta'ala yake cewa Wa adal gaibi.
Jayyid. Yawa, to idan na fahimce ka, shine annabi Muhammad shi bai ce komai ba kenan. Da Allah ya ce ka ce musu iqra, sai annabi ya ce iqra, sai ya koma, bai ce komai akai ba. Haka kake nufi?
Ya haƙuri a tashi.
A'a, ai ba haka kake nufi ba. To me kake nufi? Da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, annabin Allah da ya zo sai ce ku ce alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai ya tafi ba tare da ya bayani ba. Da aka ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Da ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, sai kawai ya tafi ba tare da ya bayanin sallah nan da zakkan nan ba. Haka kake nufi?
Da Allah ya ce a cikin suratul Baqara.
A'a, jimana, tambaya ka ban wannan ansan. Da aka ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, annabi kawai sai shi ma ya zo ce wa aqimu salata, kawai sai ya tafi ba tare da ya bayanin yadda ake wannan sallan ba.
A bakin wa muka san a bakin muka ji ayar waqimu salata wa atu zakka?
A bakin annabi Muhammadu muka ji, shi aka saukar masa. Shine na ce da ya zo bakin larabcin da ya karanta, ko kuma ya yi bayani yin da aka ce a yi sallan nan?
Game da gaibin da Allah ya
A'a, ba na ansa kan wannan tambayan da na maka. Da Allah ce wa aqimu salata, wai ku tsaye da sallah, shin shi ma annabi kawai da ya zo ce wa aqimu salata bai kara da komi ba, bai koyar inda ake yin sallan nan ba, ko kuma ya koyar yayi bayani?
Gashi nan na kawo ma aya wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in.
To kawo, to mu koma can. Na san baka da wannan ansa, kuma kowa ba zai ba da wannan ansa. Mu koma can ka bani ansa cewa tibyanan likulli shay'in shine bayani ne akan dukkan komai Qur'ani. Kawo mun amin wa alaikum salam. Idan ba mu je tambayan da zan ma na jiya.
Ya ka fassara wa iza huyitin bi tahiyatin?
Ai cewa kai Qur'ani shine bayani a dukkan komai ne kenan, duk wani lafazi da zaka kawo shi to yana cikin Alqur'anin fa kenan, tunda shi tibyanan lil kulli shay.
Shi ne mai bayanin komai da komai.
To kawo amin wa alaikum salam, kawo shi a Qur'ani, tunda shi tibyanan likulli shay'in ne.
Yana ta'allake da wa iza huyitin bi tahiyatin, yayin da aka gaida ku da kowace irin gaisuwa, kuma kai ma ka gane.
Kowace gaisuwa, tunda ai Allah ya kawo ta ya ce kowace irin gaisuwa, kuma a matsayin Qur'ani shi tibyanan mai bayani akan dukkan komai ne, sai ka kawo mun gunda aka yi bayanin ita wannan gaisuwoyin da za a yi ta. Ko kuma kai kana shine nace, ko kuma kai zaka yi yin ƙoƙarin ka kai ijtihadi, ka faɗi ka gane fahimtan ka a Qur'ani, amma shi annabi bai da wannan hurumin.
Na fahimta a wurin malam wannan hadisan su Bukhari da Muslim da Tirmidhi, Ibn Majah da Nasa'i su ne bayanin annabi.
To ai ba mu je gurin ba tukunna, ba mu je gurin ba. Wannan ansan nake tambayan ka.
Idan kai kana da hurumin ka fahimci wani abu a Qur'ani annabi ne bayi da shi, sai ka gaya min kafin mu je tambaya ta gaba.
Dakata mana, me matsayin wannan hadisin a wurinka?
Ai ba mu zo kan hadisin ba, da mu zo kansu. Da mu zo kansu, yanzu nan muna shimfiɗa ne. Wannan a taƙaice na lura babu ansa kai. Tambayan da zan ma ta gaba shine, jiya na fara ma tambayan sai ka yanke. Tambayan da zan maka shine, shin kai hafizin Qur'ani ne?
Na tambaye ku je ba ku bani ansa ba. A gahi Allah ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladzi awhayna.
Ai ba mu je gurin ba. Jiya ni nan ma ka mana tambaya ne, sai za mu maka kuma sai lokaci ai sai ka kashe wayanka. Tambayan da muka gaba shine, shin ka haddace Qur'ani, Alqur'ani mai girma?
Kana bani wannan ansar zan tafi kan amsu kan tambayoyinka gaba ɗaya.
A'a, a yanzu ka gane, a yanzu kai wato dai ina ga kana so ka gudu a tambayan da muka ba jiya kenan. Ai muna ma tambayan ɗif ka kashe ka gudu. Yanzu ka zo, abin da ya kamata shine ka an samu tambayan da na maka jiya. Shin ka haddace Alkur'ani mai girma?
Bukhari ko wani Qur'ani ne ƙarƙashin litaftari alaina gairahu da Allah ya ce annabi sun kusa su fitine ka akan abin da muka yi ma wahayi a gare ka, ka kirkiro mana waninsa. Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah Qur'ani ne ko waninsa ne? In Qur'ani ne ka ce mana eh. In
Wa in kadu, kafin mu asalin bani so mu shiga wannan ayan ka, amma tunda ka kawo, kafin ni mu je tambaya na, shin wannan ayan da su ake magana?
Bukhari Qur'ani ne.
A'a, tambayan da na maka, wannan ayan da suwa ake magana? Da su Bukhari da Muslim ake magana ko kuma da suwa?
A cikin
A'a, tambayan da na yi, wa in kadu laftinunaka anil ladhi auhayna ilayka litaftari alaina ghaira, shin Bukhari da Muslim ake magana akan su ko kuma su waye? Ka ban ansa, su waye ake magana akan su?
Su Bukharin ne, duk wani littafi ba Qur'ani.
Masha Allah, ka kawo mana aya a Qur'ani da tace su Bukhari ake nufi a wannan, ko kuma fahimtan ka ne? Akwai ayan da ta nuna su Bukhari ake nufi? In kuma fahimtan ka ne, to sai mu ji. He mu kara gaba. Fahimtan ka ne ko akwai ayan da ta ce su Bukhari ake nufi da wannan magana da ka faɗa? Ai mu yanzu zallan Qur'ani da shi zamu dogara a cikin tattauna mu. Ka kawo mana ayan da ta nuna cewa in ka dula yaftinunaka, wato da su Bukhari ake nufi, tunda ina ga a irin fahimtan ka si Bukhari da Muslim sun rayu, Tirmidhi sun rayu da annabin Allah, har ma sun ƙoƙarin su fitine shi akan abin da aka masa wahayi. Shin akwai ayan da ta faɗa haka ko kuma kai ne ka faɗi wannan magana?
Kai zaka faɗa da bakinka, Bukhari Qur'ani ne ko waninsa ne?
Ai shine na ce maka yanzu fassara mun ayan ma tukunnan gane ka ma san ma'ananta tukunna.
Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, akwai irin da zamu kira kowace jama'a da shugabanninsu. Faman uti kitabahu bi yaminihi, wanda da aka bashi littafin sa hannunsa na dama, fa ulaika yaqra'una kitabahum, irin su ne za su karanta littafin su. Allah ya ce wala yuzlamuna fatila, ba za mu zalunce ku ba daidai da wato fatar ƙwallon dabino. Ya ce wa man kana fi hazihi a'ama, wanda ya kasance a cikin wannan rayuwa ta duniya makaho ne, bai bin maganar Allah, fil akhirati a'ama, ranar kiyama za a tashe shi makaho, wato wa adallu sabila, mafi bata akan hanya Allah. Sai ya ce wa in kadu, ai su ko da yake sun kusa ma da yaftinu naka su fitine ka anil ladhi auhayna ilayka, game da wannan littafi, allazi kuma ya nuna ƙwaya ɗaya, iso mausulun ya dulla alal mufradil muzakkar.
Duk ba wani na tambaye ka ba, ka fassara min, ba lirabi ne. In lirabi ne za mu yi ajiyewa mu yi lirabi a nan gabaki ɗaya. Fassarar da ce kamun yawa, ina jinka, ina jinka.
Da wannan abin da muka yi wahayi a gare ka, litabtari alaina gairahu, dan ka kirkiro mana wani sa, saboda sun nemi a zo musu da wani Qur'ani. Shine Allah subhanahu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce tutla alaihim ayatina bayinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana bi
A'a, jimalan ka rasa wannan fassara ayan mana, ai dan ba tambayoyi ne akan ta. Litaftari alaina ghayra idza wa idha latakhuduka khalila, ina jinka.
Bari mana. Allah ya ce sun ce iti bi qur'anin gairi haza aw badil, ka zo musu da
Duk ban tambaye ka wannan ayoyin ba, duk ban tambaye ka ba. Ayan nan nake so kai ƙarshen ma tambayoyi akan ta.
Ko da yake sun kusa da yaftinu naka su fite.
A'a, kar ka dawo farko, ci gaba da gun da ka tsaya, ka ba ka dawo farko ba. Wa idan latakhuduka khalila, ci gaba da wurin.
Litaftari alaina gaira dan ka kirkiro mana wannan qur'ani. Allah ya ce wa idan da ka kirkiro lataka zuka kalila, da sun ɗauke ka masu. Sai na tambayi malam a can shawi.
Karisa, karisa ayan, karisa.
Qur'ani ne, sai ya ce mun Qur'ani ne.
Walaula an thabbatnaka, ci gaba, ina jin ka.
A ai ga muhallin shahi.
Walaula, to ni kuma cewa ne ka karanta ayan duka. Ai Qur'ani ba haka ake a guntsuloyin da ake so a abin nan ba, ka kai har ƙarshen ayan ma tambayoyi.
To shikenan, mu je. Allah ya ce walau an sabbata naka, ba don mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, ka so ka karkata zuwa gare su akan wani abu.
Yauwa, to a dan daidai nan gurin ka so ka karkata a gurin su Bukhari da Muslim kenan ake gaya wa annabin.
Yawwa, to ai shi
A'a, an sa da gaban ka so ka karkata a gun su Buhari da Muslim kenan.
A ai shine nace maka shi Qur'ani, ka fahimce ni ko shi?
Ba inda raka je sai ka ban ansa. Allah ya ce da ba dan mun tabbatar da kai ba, ka kusa ka karkata zuwa gare su. Kace akan Bukhari da Muslim ne, ce kenan annabi da ba da Allah ya tabbatar da shi ba, da ya karkata gurin su Bukhari da Muslim. Haka ne, eh ko a'a? Ba ni so ka je ko ina.
Kana ji na ko?
Ina jin ka.
Da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da dukkanin
Da annabi ya karkata gare su.
Abin da ba Qur'ani bane to gairahu ne in baka
A'a, wato annabi ya kusa ya karkata gurin Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Tirmizi, haka kake nufi?
Gairahu nake ma magana.
Ba gairahu ba, ni ayan nake magana kai tsaye, kai tsaye ga baki ɗaya. Qur'ani ba jimana, Qur'ani ba a masa irin wannan mu'amalan ka gintulo yayin da kake so ka abin nan. Kaga yanzu na farko kai ƙarya a nan gurin. Ayan bata ce ba yin da aka ce Bukhari da Muslim ake zance, bal ma Bukhari da Muslim ya zo bayan Annabi Muhammad da shekara kusan 200. Bukhari a cikin su da shine babban su, to ya zo bayan annabin Allah kusan da shekara 200. Haka nan Muslim shi yake biyo masa, sai Abu Dauda, sai Nasa'i, sai Tirmidhi. Nasa'i wanda shine na ƙarshen su, wanda Imamun Nasa'i shine ƙarshen mutuwa, ya mutu 303, wanda a lokacin annabi yana kusan shekara 300 a cikin ban ƙasa. To ya za ka kawo aya ka ɗora shi akan wannan mutanen? Ka kai ƙarya. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, na tambaya na ce akwai ayan da ta ce su Bukhari da Muslim ake nufi, baka kawo ba, nan ma kayi ƙarya. Sai ma tambaya ta da kake ta gudunta, shin ka haddace Alkur'ani mai girma? A yanzu kai naka ba ansa, mun gama da naka. Ka haddace Alkur'ani mai girma? Ko ansa nake so ka ban.
Bukhari Qur'ani ne ko waninsa?
Bukhari ba Qur'ani bane.
To gashi a cikin
Kai yanzu wannan maganan kan, tsaya mana, kai yanzu wannan maganan kan da kace Bukhari ne akan ayan, shi Qur'ani ne maganan kan ko kuma waninsa ne?
Kitaban la tadullu.
A'a, jimana, wannan maganan da kace wannan wa in ka du Bukhari da Muslim ake nufi, Qur'ani ne ko wani Qur'ani? A Qur'ani ka samu maganan? To kaga shi ma ya shiga ghairahu, shi ma ghairahu. Tambayan da zan ma shine, ka haddace Qur'ani? Ya gudu. Khairan insha Allah.